Haka muna roƙon Allah Ta'ala ya saka mata da alheri. Wani abu da zai baku abin farin ciki shine malam ya dawo daga tafiya ne. Ya dawo daga tafiya a gajiye, kuma gashi ya yi doguwar tafiya. Amma da aka kirawo shi cewa na ce da abin da yake da Allah muna roƙon ya taho domin ya halarci wannan ɗaurin aure kuma ya zama babban abokin ango. Ya ce ko mai malam ya ce ai ko me za a ajiye a taho. Saboda haka tare da gajiya da sauran abubuwa na ayyukan da'awa haka ya tsallake duka waɗannan abubuwa ya taho. Muna masa godiya. Allah ya saka masa da alheri, ya ƙara masa imani, ya ƙara masa tabbatuwa akan tafarkin sunna, ya albarkaci zuriyarsa da 'ya'yansa da iliminsa, ya kuma ƙara masa hazaƙa da lafiya da imani da ci gaba da yaɗa sunna a wannan ƙasa tamu da duniya baki ɗaya. Sheikh Bala Lau, Allah ya saka masa da alheri. Malam Ismaila Mangu ya yi ta zirga-zirga da kai komai, ɗan uwa ne mai son zumunta da kuma haɗa zumunta tsakanin 'yan uwa masu wa'azi. Muna tare da shi. Malam Ismaila Mangu ina yake? Allah ya saka Malam Ismaila Mangu da alkhairi, mun zo da shi. Akwai Malam Tukur Moriki, wani babban malami ne, tun shekarar 1970 yake zaune a jihar Kano. An ce Moriki ana jifin cikin wannan jihar ne, amma kuma ya zama nama a Kano. Yanzu ni kuma ni ne mai masaukin bakonsa a Zamfara. Wannan malami lokaci na babban malami ne a hukumar Hisba. Lokacin da nake hukumar Hisba, saboda iliminsa da fasaharsa da haƙurinsa, na gayyato shi na bashi kwamitin sulhunta tsakanin ma'aurata. Kuma a wannan ƙoƙari har yanzu yana na hukumar Hisba yana koyarwa. Allah ya saka Malam Tukur da alkhairi. Akwai Dr. Jamilu Ajiya, wanda shine coordinator namu na Darus Sunna, kuma lecturer ne a Federal University ta Dutsen Ma, wanda shi muka ba shugabancin waɗanda suka taho daga Kano. Ina Malam Jamilu Ajiya? Yana na a zaune, Allah saka masa da alheri. Akwai Malam Ali Kurna, wanda shi ma lecturer ne a jami'an BUK da ke jihar Kano. Shi ma Malam Ali Kurna gashi nan kuna ganin sa, muna tafe da shi, Allah ya saka da alheri. Akwai Malam Muktar Dawanau, babbar kasuwan nan ta Afirka ta hatsi ga baki ɗaya a cikin wato ɓangaren sa take, shine babban limamin masallacin Makka a cikin garin Dawanau. Muna tare da shi, Allah ya saka masa da alheri. In dai kana neman hatsi kowane iri, to sai ka je garin su Dawanau. Sannan akwai Malam Labaran Tsohuwar Zuma. Malam Labaran, a shagonsa na fara ganin Malam Ja'afar Mahmud Adam yana ɗinkin sirfani. Wannan bawan Allah in ka gani, da su aka kafa sunna tun 1980 a jihar Kano. Malam Labaran, Allah ya saka masa da alheri. Ya ce Sheikh Kabir Gombe ya ce lokacin da ya fara zuwa Kano a shagon ka ya fara sauka. Saboda haka duk wani ahlus sunna dama lokacin ba ma gurin da zaka ma, to shagonsa inda yake ɗinki nan ne mafaka ahlus sunna, nan su Malam Jafar suke zama. Saboda haka yaya ne ga su Malam Jafar Mahmud Adam, kuma da shi aka yi gwagwarmayar kafa sunna a jihar Kano tare da walhalun da aka sha. Malam Labaran, muna maka godiya, Allah saka da alheri. Akwai bana hango ragon ko duk sun kwanta. Ga Malam Sha'aibu Bichi. Wannan bawan Allah da kuke gani limami ne na sallar Juma'a, ko akwai masallaci a ƙarƙashinsa, kuma yana karantar da kutubu sitta: Bukhari, Muslim, Tirmizi, Nisa, Ibn Majah, Abu Dawud. In aka zauna aka fara karatun safe har yamma. Malami ne mai ƙoƙarin gaske wajen yaɗa sunna, musamman a cikin ƙauyuka, can cikin dazuzzuka, inda ya taɓa jana wani gari da duk muka bar titi muka fara tafiya. Na ɗauka ba za a tarar da ɗan adam ba, na ɗauka cikin kuraye zai kai mai wa'azi. Ai kuwa kawai sai na ga birni a garinmu, na ga a gabanmu, na ga mutane dankare. Me sunan garin nan ma? Santar Rago. Sunan garin Santar Rago, can cikin dajin Allah, ma jama'a suna nan baƙil. Muka je aka yi wa'azi. Allah ya saka Malam Shu'aibu da alkhairi. Akwai Malam abin nan, ina yake, wanda ya ce shi yana da alaƙa ma da Malam Ɗahuru. Shi Malam Ɗahuru muna tare da shi a Kano, duk karatun da muke shekara shekaru muna tare da shi. Kun san aure da bincike. Yanzu da aka tashi ana magana auren nan, sai kuma ya gano ashe ita baban yarinya kuma da babanka ne ko da mahaifinka ne ko?
Da kakan yarinyar wasu ɗaya ubansu ɗaya. Kuma shi muna tare da shi da wannan shekarun, shi yake ja mana littafin Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid da kuma Maqamatul Hariri da muke a majalis. Amma sai wannan lokacin aka samu bayani. Sana ko wani matashi ana kiransa Abu Julaibib, bai fa yi aure ba, amma kuma har ya sa kansa suna Abu Julaibib. Wannan ɗalibi ya yi karatunsa ne a Sudan, yanzu kuma yana NYSC, kuma malami ne a makarantar mu ta Zanzan Islamic College. Muna masa godiya, Allah saka da alheri. Akwai Malam Anas Madabo, ban ga Malam Anas Madabo ba. Malam Anas ya zo daga babban gidan malami na Madabo, jikan gidan babban malami ne na Madabo. Shi ba muna tare da shi a cikin waɗanda suka taho daga Kano domin halartar wannan abin nan. Akwai garkuwan hafizai da tare da wasu hafizan Alkur'ani, gangaraye ne. Duk wanda kuka gani nan ya haddace Alkur'ani, ya rubuta, ya rubuta har ya sha fari. To ya zo da mutane daga wato wannan majalisa ta mahaddatan Alkur'ani ta ƙasa, suna nan su 10 suka zo ƙarƙashin jagorancin garkuwan hafizan Alkur'ani ta ƙasa. Ban hango shi ba ko ya ɗan yau, wato yana nan, shi ma mun zo tare da shi. Akwai ina Malam Ahmad? Shi ma Malam Ahmad yana can, wani ɗalibi ne da Allah ya bashi wata irin hazaka. Shi yake karantar da kira'o'i 10 a makarantar mu, kuma yana ba da ijaza tun daga nan hakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka yana can, kuma za a yi auren sa rana ita ina ga shi yasa ya ga abin da aka yi hidimar ta yawa. Da haka muna musu addu'a, Allah ya saka musu da alheri. Akwai wani abu zan nuna muku yanzu. Waɗanda suke sauraron mu a cikin shirinmu na Tambaya Mabuɗin Ilimi, akwai wanda muke gabatar da shirin, wa zai gaya min sunansa? Me sunansa? Habibu Jafar Madobi. To wa ya taɓa ganin Habibu Jafar Madobi? To yau za ku ga Habibu Jafar Madobi. Yana waje? To Habibu Jafar Madobi ya shigo, zai shigo. Ku zauna za ku ga Habibu Jafar Madobi.
Shekara 11 da shi gudanar da program. Shekara 11.
Saboda haka a madadin duk waɗannan tawaga tamu, muna godiya ga mai girma gwamnan jihar Zamfara, muna godiya ga mataimakinsa, muna godiya ga sarakunan wannan jiha da manyan malaman wannan jiha da dukkan ku baki ɗaya bisa karamci da wannan gwamnati ta jihar Zamfara ta yi mana. Muna roƙon Your Excellency, Allah ya saka muku da alheri. Karamci da aka yi mana, Allah ya saka da alheri. Sannan akwai Malam Alaramma Baffa, wanda yake gashi ya zawa Malam Aliyu Rashid Makarfi, wannan matashin malamin nan wanda insha Allah za mu dawo akan maganarsa. Muna roƙon Allah ya saka muku da alheri baki ɗaya. Allah ya albarkaci jihar Zamfara, Allah ya mata albarka, Allah ya zauna da ita lafiya. Your Excellency, a ƙara isar da godiyarmu gare ka da kuma zuwa ga mai girma gwamna. Allah ya saka muku da alheri. Mun gode ƙwarai da karamci da aka yi mana, ko ba za mu manta da wannan karamci ba, kuma za mu saka muku insha Allahu ta hanyar addu'a da duk wani goyon baya da za mu ba ku bisa karamci da kuka yi mana. Allah ya saka da alheri, Allah ya albarka. Jama'ar jihar Zamfara, shin abinda mai girma gwamna ya mana da mataimakinsa ya cancanci mu musu addu'a ko bai cancanta ba? Ya cancanta mu goyi bayansu ko bai cancanta ba? Mu almajirai, duk wanda yake son sunna, yake jan malaman sunna, yake taimakawa sunna, yake mu'amala da malaman sunna, da wannan shine namu. Wanda ya shigo cikin mu shine namu. Wanda yake gudun malamai, ba mu ba shi. Amma duk wanda ya shigo cikin malamai, ya ci abinci da mu, ya wasa da mu, ya dariya da mu, ya girmama mu, ya mutunta mu, ya mutunta sunna, ya zo ya ji wa'azi tare da mu, wannan shine namu. Haka muna maka fata, mai girma gwamna, Allah ya saka da alheri. Your Excellency, Allah ya saka muku da alheri. Allah kuma ya ƙara muku nasara. Zaben da ake tahowa ɗin nan, Allah ba da gagaruman nasara. Allah ya tabbatar da alheri. Malam Jafar, ina jin bai iso ba, ina ga ya koma gida, sai a yi haƙuri. Insha Allah gobe a wajen In bai samu tafiya ba, a wajen rufe mai za a yi gobe ne? Wajen zakka da waƙafi. Gobe za mu haɗu a wajen zakka da waƙafi domin yaye wasu ɗalibai da aka koya musu sana'o'i. Insha Allah sai mu haɗu a can. Allah ya saka muku da alheri baki ɗaya. Mun gode, mun gode. Ko muna ƙara godiya ga malaman wannan masallaci, musamman malam limamin wannan masallaci da shugaban ƙungiya na wannan jiha, da kuma Malam Ahmad Umar Kanoma da Malam Sirajo, dukkansu muna musu godiya, da malaman wannan makaranta tasu, makarantar mai sunan Rabi'a. Malamai, muna muku godiya, Allah ya saka muku da alheri, da iyaye da yan uwa da dangi da abokan arziki duka, kowa Allah ya saka da alheri. Kuma waɗanda na kasa su ba da Allah dinna ba ku haƙuri. Waɗanda na kayar da su, malam ya ce dama kun san kokawa da malami dare ake tsoro, malami sai ya yi addu'a zai zo guri. Saboda haka duk wanda na kada su, da Allah ina ba su haƙuri. Dama ita gasa haka take, a in kun zo da yawa ni ma na zo, to kuma kun ga yadda aka yi abin ya faru. Akar makalla sai a ba mutane haƙuri. Allah saka da alheri. Wassalamu alaikum. Your Excellency, kai za ka yi mana jawabin godiya sai a rufe insha Allah.
Assalamu.